Wa'adin makonni 2 kacal kwamishinan 'yan sandan babban birnin tarayyar Najeriya Abuja ya baiwa masu riƙe da muƙamin DPO da ke ƙarƙashinsa. Ya ce idan aka sake samun ƙorafi kan matsalar nan ta one chance, sata ko garkuwa da mutane a yankin da kowannensu ke jagoranta, za a sauke shi daga muƙaminsa na DPO. Wannan umarni ya haifar da cece-kuce a tsakanin al'umma, yayin da wasu ke ganin matakin ya nuna jajircewar rundunar wajen daƙile laifuffuka, wasu kuma na ganin akwai buƙatar ɗaukar ƙarin matakan da za su magance matsalar tsaro baki ɗaya. A ɓangaren mazauna Abuja ma ra'ayoyinsu sun bambanta, wasu na ganin wannan matakin zai sa jami'an 'yan sanda su ƙara himma wajen sauke nauyin da ke kansu, yayin da wasu ke ganin ba barazanar sauke DPO kaɗai ba ce mafita, sai an ƙara jami'ai, kayan aiki da kuma sintiri a wuraren da ake yawan samun laifuffuka.
Wannan mataki ne da aka ɗauka wanda kowa zai ji daɗi. Ɗan ƙasa da wanda ma ba ɗan ƙasa ba, kowa zai ji daɗin wannan mataki.
Gabaki ɗaya abubuwan da ake yi gaskiya ba a kyautawa ba gaskiya.
Kana ganin wannan mataki da shi kwamishinan ya ɗauka na cewa zai sauke DPO, ya kake gani kan wannan mutum?
A gaskiya ya kamata a sauke. Al'amuran ƙasar nan gabaki ɗaya riga da ya gama lalacewa ko mu gaskiya mu talakawa muna cikin tashin hankali gaskiya idan ba a ɗauki mataki inda ya kamata ba.
Muna ganin Allah yadda yanzu an ɗauko hanya ta gyara. In Allah ya so ya yarda, muna sa ran cewa za mu samu wannan ci gaban mu ma kanmu nan gaba, kuma za mu yi alfahari da hakan.
A ɓangaren masana harkokin tsaro cewa suke ko da yake ɗorawa DPO alhakin tsaro a yankinsa abu ne mai kyau, hakan kaɗai ba zai wadatar ba. A cewar wasu, ana buƙatar inganta tattara bayanan sirri, ƙara haɗin gwiwa da al'umma da kuma samarwa jami'an tsaro kayan aiki da suka dace domin samun sakamako mai ɗorewa. Dr. Yahuza Getso, masanin harkokin tsaro, ya ce wannan matakin na kwamishinan abu ne mai kyau, sannan kuma zai ƙarfafa wa jami'an 'yan sanda ƙwarin gwiwa wajen yin abin da ya dace.
Wannan tsari ne mai kyau kuma jan kunne ne da karsashi irin wanda ake buƙata daga shugabanni. Kuma na jinjina maka ƙwarai, na kuma yaba da irin wannan matakin da ka ce za ka ɗauka na sauke dukkanin wanda aka sake samun irin wannan a kusa da shi. To amma wani hanzari ba gudu ba, sai mu kalli yawan al'ummar da ke birnin tarayya Abuja, sai mu kalli DPO na Kubwa ko DPO na AYA ko kuwa DPO na Zone 3 ko wani daga cikin waɗannan DPOs da ake da su ko na yankin Mabushi ko makamantansu. Sai mu duba yawan al'ummar da ya kamata a ce wannan DPO ya kula da su, sai mu duba yawan ma'aikatan shi, sai mu duba yawan kayan aikin da yake da shi a hannun shi. To ban san wace dabara da wace hikima, wanne gudu wanne gangare DPOs ɗin nan za su yi amfani da shi domin kaiwa ga cimma makasudi da burin ganin cewar an tunkari wannan matsala. Ko da yake kayayyakin ayyuka waɗanda aka sanya wanda ake cewa surveillance tools, ma'ana abubuwan sa ido wanda aka sa a birnin tarayya Abuja, musamman kamarori na ɗaukar hoto da bin diddigin masu aikata laifi, da yawan su na ga alama ina da tabbacin cewar ba su aiki, ya zama wato shagirgirbau ne ma za a iya cewa an yi. To kuma da ina aka kwana, wannan kiran naka zai ba da damar ƙarfafa gwiwa ga su ma'aikatan domin su ƙara ƙaimi wajen yin abin da ya kamata.
Mun yi ƙoƙarin jin ta bakin mai magana da yawun rundunar 'yan sandan babban birnin tarayya Abuja kan wannan sabon umarnin da yadda za a aiwatar da shi. Sai dai ta bayyana cewa a halin yanzu rundunar ba za ta yi ƙarin bayani kan batun ba. A yanzu dai ido na kan yadda wannan umarnin zai yi tasiri wajen rage matsalolin one chance, sata da kuma garkuwa da mutane a babban birnin tarayyar Najeriya. Rukayya Basha, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.